Yanayi na 'ya mace, misali, za a same ta kaman yanayinta tana samun bushewa, irregular period, ba ta haila akan lokaci, sannan tana yawan ciwon kai. Mace idan tana da wannan problem ɗin hormones da muke faɗa, estrogens ɗinta sun yi ƙasa, yawanci za a riƙa samunta da yawan ciwon kai. Wani lokacin ciwon kan nan da muke faɗa ba fa aljanu bane, wani lokacin ba wani ciwo bane. Bisa kullum ina faɗa, ciwon kan mutum yana ba wa mace alama ne na wani ciwo a jikin mace, musamman idan wayannan estrogens ɗin sun yi ƙasa, yawanci ana samun wannan matsalar. Estrogens akwai abincin da yake boosting ɗinsu. Cikin wannan abincin da yake boosting ɗinsu, ana samun shi a wake. Muna ganewa? Ana samun shi a wake, ana samun shi a soya beans, ana samun shi a pumpkin. Kun san pumpkin? Kun san pumpkin? Me pumpkin? Kabewa. Ana samun shi a kabewa ko ana samun shi a yankin doya, ana samun shi kuma a potatoes. Mun gane wannan? Now, shi progesterone ɗin nan kuma ɗayan, ovaries suna producing ne da progesterone bayan ovulation. Idan mace tana haila, idan ta ovulating, in mace tana haila, in ta ovulating, wannan ovulating ɗin su ne suke producing ɗin progesterone bayan ovulation. Progesterone ɗin nan shi yake taimakawa mace in ta yi ciki ya riƙe ciki. Wannan shi yake preparing ɗin lining. Lining ɗin da muke faɗa shine inda ɗa yake kwanciya. Wani shimfiɗa ne, wannan ya shimfiɗu, wannan ya shimfiɗu, wannan ya shimfiɗu. Idan ya producing, idan ciki bai hau kai ba, sai ya kumbura, sai ya fashe, shine haila. Muna ganewa? Sai ya kumbura, sai ta yi haila. Wannan hailan shine ake kiran shi kukan mahaifa. Now, a cikin wannan yanayi da zaki gane a matsayinki na ya mace, sai mu duba testosterone, shine hormones ɗin maza na uku wanda mace take da shi ɗan kaɗan. Akwai small amount ɗin yana da cikin adrenal glands na ovaries. Wayannan shi yake amfani wajen mu'amala, wajen mu'amala na auratayya nake nufi. Abubuwan da suke lalacewa a cikin wannan hormones ɗin da muke magana, akwai tafiya babu takalmi, yana lalata shi. Me na ce? Kuna ji na? Cikin abubuwan da yake lalata shi, cikin fita daga yanayi na mace, ki ji ba kya nan daga cikin yanayi na mace. Me na faɗa na farko? Tafiya babu takalmi. Na biyu, idan mace ba ta kwalliya, mace tana zama kamar namiji ba kwalliya, ƙwayan halitta suna canzawa. In na ce kwalliya, ba fa ina nufin jambaki da kwalliyan haukan nan da ake ba shi nake nufi ba. Idan kina da yarinya kankanuwa mai shekara 2, ran da kika sa mata sabon kaya ta yi kyau, ba kya ganin tafiyanta yana canza, tana gaye ita kaɗai ta je madubi? Tana yi ko ba ta yi? Kin koya mata ne? Kin koya mata ne? Na koya mata ne? Hormones ɗin ne suka ciyar, ta ciyar da hormones ɗin ne. Kun gane halittan? Hormones ɗin ne aka ciyar da su wannan kwalliyan. Saboda haka sai kika tana tafiya na gayu. Mun gane? Ko takalmi kika siya mata mai kyau, idan ta sa, in dai mace ce ta sa kayan kwalliya a jikinta, za ki ga tafiyanta ya canza. Ki laɓe, ki batta a gindin madubi, ki ga abin da za ta yi, ita kaɗai za ta riƙa yi. Na uku, zama a cikin maza. Yawan zama a cikin maza, numfashinsu yana shiganki a class ko a ina. In dai kina yawan zama a cikin maza, kuna mixing ɗin numfashi, yana ɓata su. Na zauna kujerar nan yanzu, kuna gani na? Ba na zauna kujerar nan yanzu ba. Kaddara namiji ne ya zauna a kujerar nan, idan yana tashi iska bai hau kan kujeran ba, kika ɗauki duwawunki kika sa, zai bata ki. Kun gane bambancin? Ke da kike gani wannan yasa duk mata yanzu mun zama ba mata ba, ba mu san karatun ba. Wannan kujeran mijinki ne kaɗai na aure. Ku ga baiwa irin na Allah, ku ga ni'ima irin ta Ubangiji.
Wannan kujeran da kike gani, idan yanzu namiji ne ya zauna kamar yadda na zauna, ina tashi kina neman wurin zama kika sa, wallahi bata ki zai yi. Amma idan namiji ne wanda ya biya sadaki kuma yana nan bai lalace ba. Abin da ya biyo baya, rage jin junk food, abinci wannan shawarman banza da ake zuwa saurayi yanzu in kin yi shawarma, haka ne, ke ne taliya, haka ne, ke ne Indomie. Wa'annan irin abinci da ba su da tasiri, semovitan nan da ba su da tasiri. Ina dawa, ina gero, ina masara, ina shinkafan gida? Babu. Ina daddawa? Babu. Ina toka, tokan sanyi? Babu. Da yawa daga cikinku da kuke zaune a nan ma ba ku iya ba. Yau akwai yara a cikin nan da in aka ce yau ki tuka tuwon gero, wallahi wata bata san tuwon gero ba, balle burabuskan gero. Duka wannan bamu sani ba. Wannan abinci ne wanda muka daina ci da ya mana illa. Shi yasa yarinya kankanuwa za ki ga ciki kamar za ta haihu. Sai cin man gyaɗa ya mana yawa, shan ruwan sanyi ya mana yawa, shan drinks ya mana yawa. Haka kike kwanciya. Wannan ne yau ya kwakule jikinmu, ya bata mu kwata-kwata. Ana ganin ki mace mai kwalliya, amma idan an kai ki gidan aure kuma ba za ki samu wannan nagartan ba. Sai ki ga ana fada tsakanin namiji da mace kullum. Abin da ya kamata a samu, kwana ɗaya daga auren ki an samu matsala. Kun ga guda ɗaya